الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a 22 ga watan Jumadal Akhir, haka ne ko Rabi'in al-Akhir, a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan goma a shekara ta 2024 miladiya. A wannan karatu namu na tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako, a yau in ba a manta ba makon da ya shuɗe ko mako biyu da suka shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 120 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 121, kuma wannan shine darasinmu na 40 daidai a cikin surar. Da haka za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗannan waɗanda muka ba su littafi. Kalmar allazina atainahumul kitab ta fuskar li'irabi mubtada ce. Yatlunahu haqqa tilawatihi ay yaqra'unahu kama unzila, kuma suke karanta shi irin yadda aka saukar da shi. To sai zamo yatlunahu haqqa tilawatihi ya zamo kabar na allazina atainahumul kitab wanda shine mubtada. To shin wannan aya yabo ce ko kushe ce? Idan ba a manta ba dai Allah yana faɗar miyagun ɗabi'u ne na Yahudawa. Na daga cikin halayyarsu kaza, na daga cikin halayyarsu kaza. To a nan yabansu ake ko kuma kushe su ake? Waɗansu malamai suka ce yabansu ake yi, to amma yaban ba wai dukkaninsu ya shafa ba, wasu daga cikinsu. Domin kamar yadda ake faɗa, ba a taruwa a zama ɗaya, na Allah baya ƙarewa. Ma'ana duk lalacewar Yahudawa ba a rasa ɗaiɗaikunsu na kirki a cikinsu. To shi kuma Allah bisa ga adalcinsa baya yin kuɗin goro. Idan yana faɗar mutanen banza, in akwai na kirki sai ya ware. Kamar yadda a ayar Suratu Ali Imran gaba za mu tarar da Allah yake bayani akan miyagun halayyar Nasara da Yahudu baki ɗaya, sai ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kuma duk daga hakan fa daga cikin su akwai wanda in zaka bashi kuɗi fan taɓa sama ba zai ci maka ko silai biyar ba, sisin ka ba zai yi ciwon kai ba. To kaga wannan ayyabo ne, ma'ana cikin su akwai masu amana. To haka nan har ila yau dai a cikin Suratu Ali Imran ɗin nan ma Allah yana magana akan miyagun halayen Yahudawa, sai ya sake cewa laisu sawa'a, ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki in yana faɗar miyagun halayen mutane, in suna da wani kyakkyawan hali zai faɗa, baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum Yazlimun. To da haka Allah ya ce allazina atainahumul kitab, lalle waɗannan wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, daga cikin su yatlunahu haqqa tilawatihi, akwai masu karanta littafin bisa ga yadda aka saukar da shi, babu ragi babu daɗi. To kaga wannan ya nuna kenan daga cikin su akwai waɗanda fa ba sa karanta shi yadda aka saukar da shi, suna canja karatunsa, sannan kuma ba sa yin aiki da shi kamar yadda ya kamata, suna saba masa. Su ne wanda Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. An gane ko? A wata ayar ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tu yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. A wata aya ya ce wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Wara'ina suna cewa da annabi ra'ina, ma'ana kalma ta zagi a fakaice. Layyan bi alsinatihim suna masu lankwasa harasansu, ma'ana suna karantawa ba yadda ake so ba. To duk lokacin da karatu bai fita daidai ba, fahimta ba za ta fita daidai ba, aiki ma kuma ba zai kasance mai kyau ba. Da haka a lokaci guda duk da yabo ne ga wasunsu, kuma daɗa kunyatawa ne ga wasunsu. Shi yasa wasu malaman ma suka doge akan cewa zargi ayat take yi, to amma zargin ga wani sashi ba duka ba. Domin a ƙa'ida ta hikimar zance, idan akwai abu guda biyu sai ka yabi ɗaya baka yabi ɗayan ba, ya nuna shi ɗayan me kake mai zargi da zambo. Ko kuma mutane ne guda biyu sai ka ce wane kwa mutumin kirki ne ɗaya daga cikinsu, to ɗayan me kake nufi? Mutumin banza ne, ko baka fito ka faɗa ba. Da haka daga cikinsu akwai mutanen kirki, ko ba a ce maka daga cikinsu akwai mutanen banza ba, sai ka fahimci cewa akwai mutanen banza. To sannan kalmar tala yatlu, ko kafin mu je ga haka, Imamu Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi ya ce waɗansu malaman tafsiri sun ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, sahabban annabi ake nufi, ba Yahudu da Nasara ba. Ma'ana ku Yahudawa tunda kun kafirce, ku kun ki ku imani, ku kun ki ku ba at-taura, to su ka sahabbai da muka ba su alqur'ani sun yi imani da shi kuma suna karanta shi irin yadda ya cancanta a karanta, irin yadda aka saukar da shi. Haka wasu malamai suka ce. Da haka ya ce wal kitab, abin da ake nufi da littafi in mun fassara cewa sahabbai ake nufi, alquran a nan zai zama qur'ani kenan, domin littafin da aka ba wa sahabbai shine mai alqur'ani. Wa qala ibn Zaid, ibn Zaid ya ce hum man aslama min bani Isra'il alladhina atainahumul kitab, musulman Yahudawa ake nufi. To idan mun fassara da wannan wal kitabu, littafi zai zama da aka ce atainahumul kitaba at-taura kenan. To al-imam al-Qurtubi ya ce wal ayatu ta ummu, ayat ta shafi sahabbai, ta shafi me Yahudawa, domin sifa ta faɗa ba suna ba, riga ce da wuya kowa ya sa ta dace da shi. Daka idan musulmi ne yake karanta Qur'ani yake aiki da shi, to shi Allah yake nufi ana. Idan ba Yahude ne wanda ya zamani da Annabi Musa kuma yake karanta Attaura kuma ya imani da ita, to shi yake nufi ana. Bisa ga ka'idar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. To sannan kalmar yatlunahu haqqa tilawatihi, me yake nufi da yatlunahu haqqa tilawatihi? Imam al-Qurtubi ya ce waqtu lifa fi ma'ana yatlunahu haqqa tilawatihi, malamai sun yi saɓani game da ma'anar yatlunahu haqqa tilawatihi, me ake nufi da ita? Faqila, waɗansu malaman suka ce yattabi'unahu haqqa tiba'ihi, suna bin littafin da gaske maƙurar biyayya, domin kalmar tala yatlu bi ma'ana tabi'a yatba'u kenan, kamar yadda Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha ay tabi'aha. Kalmar tala tana zuwa da ma'anar tabi'a, ya bi. Yatlunahu haqqa tilawati bi ma'ana yattabi'unahu haqqa tiba'ihi. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab bi ma'ana ittabi ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da haka wasu malaman sun fassara yatlunahu haqqa tilawati daga tala yatlu bi ma'ana tabi'a yatba'u. Waƙila, waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da yatlunahu haqqa tilawati ay yaqra'unahu Haqqa qira'atihi, suna karanta shi kyakkyawan karatu, karatu mai tajwidi, karatu irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, irin wanda Qur'ani ya yi umarni bitartil, wa rattilil qur'ana tartilan, wanda tartili shine kamar yadda Sayyidina Ali ya fassara tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuquf. Da kai musulmin ƙwarai zaka tarar yana karanta alqur'ani kyakkyawan karatu. Ashe yana daga cikin cikar musulunci, yana daga cikin cikar imaninka da Qur'ani ka koyi karanta shi. An gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce man lam yataganna bil qur'ani falaysa minna, duk wanda baya karanta Qur'ani da kyau baya cikin mu, ma'ana bai zama musulmin ƙwarai ba. Amma baka ce ba musulmi ba ne, matuƙar zai iya koya ya kiya koya, ya zama yana karanta Qur'ani yadda ya ga dama, to wannan ba musulmin ƙwarai ba ne ba. To kaga wannan yana nuna maka dolen dole ne sai ka je ka yi karatun Qur'ani, ka karanta a gaban malami, ka ji yadda ake faɗa, kai ma ka faɗa. Shi kansa Annabi da haka aka koya masa, kuma cikin abin da Allah ya umarce shi shine wannan. An gane ko? Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Cikin abin da aka umarce shi, an a'budu rabb hadhihi albaldati, in bauta wa ubangijin wannan gari shine Makka, allazi harramaha, wanda ya sanya shi ya zamo mai alfarma, walahu kullu shay, komai nasa ne, wa an atluwa alqur'ana, kuma an umarce ni da in yi karatun Qur'ani, in na karanta na fahimta kuma in yi aiki da shi. Manufar iya karatun kenan, ba wai kawai ka iya karatu ka tsaya a nan ba, ka karanta ka iya, ka san ma'ana kuma ka aikata. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da wannan. Manzo Allah ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasana yuzidu al-qur'ana husna. Ku rinka rangada karatun Qur'ani da muryoyinku, domin ita murya mai kyau tana ƙara wa alƙur'ani daɗin sauraro ga mai sauraro. To da haka dole ne mutum ya koyi karatun alƙur'ani. To da haka yatlunahu haqqa tilawatihi ay yaqra'unahu haqqa qira'atihi. To a nan zai zama tala yatlu daga qara'a ya qara'u kenan. An gane ko? Domin kalmar tala tana zuwa da ma'anar qara'a, yatlu kuma ya qara'u. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, bi ma'ana qara'a kenan. To da ka tala yatlu bi ma'ana qara'a yaqra'u. To da ka shine mala ya ce ay yaqra'unahu kama unzila, suna karanta Qur'ani kamar yadda aka saukar da shi. Wata rana Sayyidina Umar a cikin hadisin Bukhari ya zo wucewa ta wata unguwa, sai sallah ta kama shi, ko dai sallar magriba ko ta isha, ɗaya daga cikin sallolin da ake bayyanar da karatu a cikinsu. Sai ya tsaya ya yi sallah a unguwar. Da ya tsaya ya yi sallah, sai limamin da ya tashi yin karatu sai ya karanta da ƙira'ar da Umar bai santa ba. An gane ko? Umar yake cewa sai na ji kamar in katse sallar in cakumi limamin, saboda ni na ji yana karatu ba irin wanda Annabi ya koya min ba, yana karanta da wata ƙira'ar da ni ban santa ba. Sayyidina Umar ya ce amma sai na daure na yi haƙuri har sai da aka idar da sallah. Amma ana idar da sallah na caci wuyan liman, sai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zuwa na sake shi, na ce Annabi kai ya ganni da shi, ya ce Umar me ya faru? Saka shi. Sai na sake shi, sai na ce ji nai yana karatu ba irin wanda ka koya min ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai liman karanta mu ji. Sai liman ya karatu, sai manzo Allah ya ce haka za unzila, kai daidai haka aka saukar. Sai Annabi ya ce da Umar kai ma karanta naka. Sai Umar ya karanta, sai manzo Allah ya ce haka za unzila, kai ma kai daidai, nakan ma daidai ne, haka aka saukar. Sai manzo Allah ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf, lalle wannan Qur'ani an saukar da shi da karin harshen Larabawa guda bakwai. Faqra'u ma tayassara min, kowa ya karanta gwargwadon abin da ya iya. Wani ya karanta da riwayar Warshu, wani ya karanta da Hafsu, wani ya karanta da Qalun, wani ya karanta da Susi, wani ya karanta da Kisa'i da sauransu. To da dai ayar a lokaci guda tana kwadaitarwa ne akan karatun Alqur'ani, iya shi da kuma rera shi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni.
Ubangiji madaukakin sarki ce ulaika yu'minuna bih, lalle waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da Qur'ani imani na gaskiya, waɗanda aka ba su Qur'ani kuma suke bin umarninsa kuma suke gujewa hane-hanensa, alama ce ta sun yi imani da shi, ko suke karanta shi kyakkyawan karatu irin yadda aka yi umarni, to wannan ma alama ce ta cewa sun yi imani da shi. Mala ya ce wa haqqa, kalmar haqqa nusiba alal masdar, masdari ce, wal khabaru khabarin jumla ta farko da muka ce mubtada, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, khabar din ba yatlunahu ba kenan, ulaika yu'minuna bihi shine khabar. Mala ya ce mithlu jama'atin qadimu min al habashati, kamar misalin wasu mutane da suka zo daga Habasha, wa aslamu suka zo suka musulunta, to irin waɗannan duk sun shiga ƙarƙashin yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Sai Allah ya ce wa may yakfuru bihi, duk wanda ya kafircewa alqur'ani, ai alkitabul mu'ta bihi, littafin da aka zo mai da shi, in musulmi ne qur'ani kenan, in ba yahude ne a zamanin Annabi Musa at-taura kenan, bi ayyuharrifahu, ta yadda ya canja shi. Idan qur'ani ne ka canja ma'anarsa don cimma wata buƙatarka, aya bata ce kaza ba ka ce kaza take nufi, irin waɗanda suke fassara qur'ani da son zuciya, ya ce aya kaza maulidi take nufi, ai annabi ne ma ya fara maulidi, wani ma ya kasassaba ya ce Allah ne ya fara maulidi, saboda tsabar rashin mutunci da rashin kunya. Ka kalli wannan fitsarar da ake ka ce wai Allah ne ya fara yin wannan, to a ƙarshe sai ka ga mutum ya koma yana kame kame, a'a yana nufin maulidi ai murna da haihuwar annabi. To daman kai a tunaninka Allah zai bakin ciki da haihuwar annabi ne? To amma wani biki na musamman Allah ya ware shi da cewa don haihuwar annabi, an yi wannan a tarihi? Akwai wannan a musulunci? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi biki dan tunawa da ranar haihuwarsa? Bai taba ba. Azumin Litinin da Alhamis godiya yake ga Allah dan tunawa da ni'imar da Allah ya masa. Azumi shine maulidi? Azumi ba maulidi ba ne ba. Yanzu su masu maulidin azumi suke ko cin abinci suke? To ya za ka haɗa cin abinci da kuma rashin cin abinci ka ce duk abu ɗaya ne? To kaga dai wannan ɗorawa Qur'ani ne abin da bai faɗa ba, shine yuharrifuna al-kalima min ba'd mawadihi, yuharrifuna al-kalima an mawadihi. An gane ko? To da haka Qur'ani dole ne ka fahimce shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar, kamar yadda manzo Allah ya yi bayani, kamar yadda sahabbai suka fahimta kuma suka yi aiki. Duk wata fahimta da wata fassara da ta saba wannan, to ba ita Allah yake nufi ba. Sahabbai ba su taɓa yin maulidi ba. Kaga wannan ya nuna Qur'ani bai ce ai maulidi ba. Da Qur'ani ya ce ai maulidi, da sahabbai za su yi, domin su ne wanda suka fi kowa imani da Qur'ani. Da Qur'ani ya ce ai maulidi, da manzo Allah ne zai fara, domin Allah ya umarce shi da yayi aiki da Qur'ani kuma ya isarwa da mutane saƙon Alƙur'ani. To da haka wannan shine ulaika yu'minuna bihi wa man yakfuru bihi, wanda ya kafirce masa ya canja ma'anarsa, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan sun yi asara. Mala ya ce limasirihim ila an-naril mu'abbadati alaihim, domin makomasu ita ce wuta wacce za su dawwama a cikin ta, Allah ya tsare mu. Yana daga cikin ma'anar kafircewa alqur'ani yin waɗansu abubuwa da ƙur'anin wanda ƙur'anin ba dan haka aka saukar da shi ba, kamar tsafi da zaka ga da yawa mutane suna yin da alƙur'ani. Ana rubuta wasu ayoyi na alƙur'ani a yi wasu abubuwa na surkulla da su. Ayar ƙur'ani a rubuta a ba ɓarawo sa'a, ayar ƙur'ani a rubuta a ba wa karuwa maganin farin jini, ayar ƙur'ani a rubuta dan a cuci wani, ayar ƙur'ani a rubuta dan a rufe bakin wani an cuce shi kai ya magana. Wannan kafircewa alƙur'ani ne. Allah bai saukar da ƙur'ani dan wannan ba. Da wanda bai yadda da ƙur'ani ba da wanda yake irin wannan da ƙur'ani duk ɗaya ne, domin ba dan wannan manufar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ƙur'ani ba. Daidai da abin da Yahudawa su kuma suke yi na inda sunan annabi ya zo a attaura sai su canja, inda wani hukunci ya bayyana na attaura ga yadda za a yi, in ba sa son hukuncin sai su canja. An gane ko? To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wa man yakfuru bihi, duk wanda ya kafirce wa Qur'ani. Anan ana magana da su waɗanda suke da'awar imani da shi ɗin, cikinsu akwai masu kafirce masa, ma'ana masu yin abin da bai dace ba da shi.
Irin wannan yana jawo asara a duniya, asara kuma a lahira. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Mala ya ce hunan ta hal kalamu fi zikri ma yaqta'u dama al-mu'minina fi islamil yahud. Anan zance ya tike game da ambatan duk wani abin da zai fitarwa da muminai tsammani cewa Yahudawa za su yi imani. Mana tun daga inda aka fara magana akan miyagun halaye da ɗabi'un Yahudawa zuwa nan, ya kamata duk wani musulmi da yake tunanin Yahudawa za su yi imani ya daina. Duk wani wanda yake tsammanin za su bi addinin musulunci ya daina, tunda Allah ya faɗi makura: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara fa ba za su taɓa bin ka ba, ba za su taɓa yadda da kai ba, sai in kai ne ka bi nasu addinin. Abin nufi dai ba za su bi ba, tunda kai ba za ka bi nasu ba, to abin da yake nunawa su ma ba za su bi naka ba. To da ka a nan zance ya tike ɗauke da wannan saƙo, ɗauke da wannan ma'ana. Malai cewar raddu ala shubahati, da kuma mai da martani ga shubuhohi allati yuthiru hal kuffaru, wanda kafirai suke turo su, li yushakkiku biha du'afa al muslimina, dan su sa wa raunanan musulmi shakka game da addini. Wa ithbatun nabiyyi ala da'awa, tare da kuma tabbatuwar manzon Allah akan da'awa. Wa ikhbaruhu bi anna al yahud, da kuma bashi labari kan cewa Yahudawa wan nasara da nasara la yattabi'unahu, ba za su taɓa bin sa ba. Duk a ƙarshen nan Allah ya gaya mana haka. Illal ladhina qara'u kitabahum, sai dai wanda suke karanta littafin su, kama huwa, kamar yadda yake, walam yuharrifuhu, bas canja shi ba. Wa man harrafa kitabahu minhum, duk wanda ya canja littafin sa daga cikin su, fa inna aqibatahu al-khasaratu al-kubra, ƙarshen sa shine babbar asara da zai je ya tarar a lahira, shine ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Malai ce thumma intaqalat siyaqu bil khitabi ila bani Isra'il. To sannan zance ya ci gaba ta hanyar tattaunawa da Yahudawa. Ka annama yad'uhum ila al-islam ad-da'wa al-akhira, kai ka ce a yanzu Allah yana kiransu ne kira na ƙarshe, ana musu kira na ƙarshe wanda daga shi in sun karɓa shi kenan, in ba su karɓa ba kuma an ja layi. Faƙala, sai Ubangiji ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan bawan Allah, ma'ana ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da na yi ni'ima da su a gare ku masu tarin yawa. Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku sani ni na fifita ku akan halitta waɗanda kuka yi zamani da su. Mana a zamanin ku babu wanda suka kai ku daraja da kima da martaba a duniya, kamar yadda Allah ya ba ku abubuwan da bai ba su ba. An gane ko? Malai ce taqaddama mithluhu, irin wannan aya kwatankwacinta ta gabata a baya. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Da kuma ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Anan kuma wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Kaga bi kenan sun gabata. Ubangiji ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wani wunin da la tajzi nafsun an nafsin shay'an fihi, abin nufi wunin da rai ba za ta amfana wa rai ba komai a cikinsa. Wannan wuni shine wunin tashin alkiyama, wunin da ba wata rai da za ta amfana wa wata wani abu a cikinsa, in dai ita wannan ɗin ba ta yi abin alkhairi ba, ba ta aikata kirki ba, ba ta yi imani ba. An gane ko? Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Da haka Allah ya ce ku kiyayi wannan wuni. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin An walidihi shay'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye ranar da uba ba zai tsinana wa ɗansa komai ba, ɗa ba zai tsinana wa ubansa komai ba. Kaga dai kusanci irin na uba, kaga tausayi irin na uba, kaga ƙauna irin ta uba, amma ba zai iya tsinana wa ɗansa komai ba. To haka shi ma ɗa ba zai iya tsinana wa ubansa komai ba. Wannan wuni shine wunin tashin alkiyama. An kawo shi na kira, an ce yauman, littafkhimi wat tahwil, dan a girmama shi kuma a sanya maka jin tsoronsa. An gane ko? Ba wai dan ba a san shi ba. A madadin Allah ya ce wattaqul yawma, sai ya ce wattaqu yawman, ku kiyayi wani gagarumin wuni, wani wuni na musamman, wani wuni mai ban tsoro, wani wunin da ya saba da dukkan sauran wunnai, shine wunin tashin alkiyama. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da yara za su yi furfura saboda tashin hankali. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, ranar da uba zai gudu ya bar ɗa, uwa ta gudu ta bar ɗa, mata ta gudu ta ban miji, miji ya gudu ya ban mata, mai gida ya gudu ya bar yaran gida, shugaba ya gudu ya bar mabiya. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. To irin wannan wuni shine wunin da Allah ya ta sifanta shi a wajaje da dama da abubuwa masu ban tsoro, masu tada hankali. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce yawma izin yasduru an-nasu ashtatan liraw a'malahum yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihin wa la yus'alu hamimun hamima, da ire-iren wannan. To da haka Allah ya ce ku kiyaye wannan wuni. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha adl wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. To kaga ko da wannan aya ka tsaya kadai ya isa ka gane ƙaryar da ake wa wasu daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye na cewa wani zai iya tsaya maka a gaban Allah, wani zai iya amfana maka wani abu a gaban Allah tare da kai ɗin nan ba kai komai ba, kawai dan kana son sa. A ce in dai kana son shehuwa ne, to a lahira ko Allah baya so sai an kai ka aljanna. In kuma baka son shehuwa ne, to a lahira ko Allah ya ce ka shiga aljanna za a yi tawaye a ce ba a yadda ba. Wannan duk muna ji daga bakin sufaye. A ce maka a wannan rana in dai ka yadda da shehuwa na zai zo da babbar riga mai aljihu 70,000, kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000 ya ɗauke ka. Ba maganar kai imani ake ba, ko ma wane ne. To kaga ina maganar wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Kalmar la tajzi, la din nafiya ce, korewa take. Nafsun nakira ce, an nafsin nakira ce, wan nakira fi siyaqin nafi ta ummu, kowace rai ba za ta tsinana wa kowa komai ba. In kaga wani abu ya amfane ka a wannan ranar, kai ne ka gina alheri, to sai Allah ya dafa maka. Amma baka gina alheri baka ce zaka ci moriya a wannan rana, ƙarya kake, ko kai waye, ko ɗan annabi ne ko uban annabi ne. Ƙarshen magana kenan. Shi yasa manzo Allah dan isar da wannan ma'ana ya tara danginsa gaba ɗaya, ya ce ya Abbas ammun nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Safiya ammatan nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ce saluni min mali ma shi'tum fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ya Abbas baffan annabi, ya Safiya gwaggwan annabi, ya Fatima diyar annabi, a duniya dai ku tambaye ni duk abin da kuke so na dukiyata, ina da shi sai in ba ku, wannan shine nawa. Amma lahira ba zan iya tsinana muku komai ba a gaban Allah. Ku dage ku kwaci kanku da kanku, ku tsaya ku yi imani, ku yi aiki na gari kamar yadda kowa zai yi. Kar a je ranar lahira mutane suna zuwa da imani da ayyuka na gari, ku ku zo ku ce ku dangin annabi ne, Allah ba zai saurare ku ba. Domin rana ce ta mai aiki ne yake da shagali, mai imani ne yake samun tsira, amma ba wai ta nasaba ake ba. Shi yasa manzo Allah ce man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya baya da shi, dangantakarsa ba za ta kawo shi sahun gaba ba a ranar gobe kiyama. To kaga wannan shine imani na gaskiya, wannan shine sako na gaskiya.
Ba damfara da cuwa-cuwa da yaudara ba. A baka falala dan a ƙwace maka kuɗi, a yi maka fafa lolo. Kai kuma da yake mahaukaci ne, duk jarinka na kasuwa ka bayar, ka ce shehu zai tsaya ma a gobe kiyama. Ya tsaya ma a duniya tukuna ma kafin a je lahira. To da ka dai Ubangiji ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adalun, kuma a ranar ba za a karɓi adalun fida'un fansa ba. A duniya idan kai laifi ka shiga hannun hukuma, sai a sa maka haraji, sai ka biya, sai a sallame ka. A lahira ba a karɓar beli, ba beli a lahira kwata-kwata. In dai ka je lahira da laifi, to doka sai ta yi aiki a kanka, sai an yi hisabi. Maganar ka ba da kaza ba za a karɓa ba. Kafirai a ranar lahira ba irin belin da ba za su nema ba, amma Allah ba zai saurare su ba. Innal ladhina kafaru thumma zdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau ibtada bihi. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce inda kafirai za su zo da cikin duniya na dukiya, kuma dukiyar mafi tsada ita ce zinare, ba za a karɓa ba. Ba ruwan Allah da kuɗinsu. Da haka kafiri zai ce ya Ubangiji, ga babana nan kama shi ka sake ni, ga ɗana nan kama shi ka sake ni, ga matata nan kama ta ka sake ni. Yawaddul mujrimu law yabtadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Sai Allah ce kalla. Kafiri a ranar saboda tsabar san kai zai iya cewa a kama ubansa shi a ƙyale shi, a ɗebi uwarsa a ƙyale shi, a kama matarsa, a kama ‘ya'yansa, a kama duk yaransa na kasuwa. Thumma yunji, dan shi ya tsira. Sai Allah ya ce kalla, ba za mu yi haka ba, ba za mu kama wani da laifin wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. To abin da wannan yake nufi, idan kana takamar akwai wani wanda zai tsaya ma, ka daina wannan tunanin. Tun kana da hankalinka, tun kana ganewa, tun kana cikin hayyacinka, baka shiga magagin mutuwa ba, ka tsaya ka yi abin da kake iyawa na imani da aiki na ƙwarai, sai ka je lahira, sai kuma Allah ya cika maka da rahamarsa. Amma kawai ka shantake ka miƙe ƙafa a tunanin wane zai tsaya ma, ko shi wanan ya ruɗe ka ya ce ba komai, yi duk abin da kaga dama, in mun je za mu tsaya ma. To duk wannan tunanin nukan ba gaskiya ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, yaudara ce. Ko ka yaudari kanka ko a yaudare ka da ita, duk ba daidai ba ne ba. Daka la wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba zai yi amfani ba a wannan ranar. Abin nufi ba zai yi amfani ba ga waɗanda ba masu imani ba, ga waɗanda ba su yi aiki na ƙwarai ba. Ƙur'ani yakan tabbatar da ceto da sharaɗi, wani lokaci kuma ya kore shi. Idan ya kore, yana nufin ceton da bai cika sharaɗi ba. Idan ya tabbatar, yana nufin ceton da ya cika sharaɗi. To me sharaɗin ceto? Ita dai kalmar ashafa'a, ceto, shine sanya wani abu tare da wani abu dan ɗayan ya ƙarfafi ɗayan, shine ashafa. Ashafa, an gane ko? Ashafa'u shine haɗa wani abu da wani abu su zama mai biyu. To abin da ake nufi a nan shine haɗa aikin mutum da ƙoƙarinsa da imaninsa da alfarmar da Allah zai masa don ya tsira. Shine abin da ake nufi da ceto. Shi yasa idan kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba ceto, to yana nufin sharaɗin bai cika ba, ko dai ta ɓangaren wanda za a ceta ko ta ɓangaren wanda zai yi ceton, sharaɗin bai cika ba. To cikin sharuɗan kaɗan daga ciki da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata tun a nan suratul Baqara, a gaba can za mu tarar man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Allah. Izinin Allah sharaɗi ne a ceton. Ka ce kawai wani zai yi ceto gaban kansa, bai isa ba, kowaye shi. Wala yamlikuna shafa'ata illa liman azina lah. Masu ceto ba su isa su ceto ba sai Allah ya yi izini. In annabi ne zai ceto, sai Allah ya ce kai annabi wani je kai ceto. In mala'ika ne zai, sai Allah ya ce kai mala'ika wani je kai ceto. In wani salihin bawa ne zai yi, sai Allah ya ce masa kai je kai ceto. Da haka sharaɗi farko izinin Allah. Amma ka ji cewa babu izinin Allah a cikin ceto, wani ne zai yi gaban kansa, to ƙarya ne. Irin wannan ceton ma babu shi a musulunci kwata-kwata.
Daka al-iznu fi shafi'i wal iznu fil mashfu'ila. To sannan shi wanda za a ceta din, shi kuma sai ya cika waɗansu sharuɗa. Dole ne sai ya zama mai imani. In kafiri ne shi, duk alfarman mai alfarma ba za ta yi masa ba. Yanzu ka zama kafiri ka ce wai annabi zai cece ka, annaba ba za su ceci kafiri ba. Asali babu ceto ga kafirai. Ka zama kafiri ka ce waliyi ne zai cece ka, bai isa ba. Annabi ma ba zai ceci kafiri ba, bare waliyi. Shine Allah madaukin sarki yake faɗa game da kafirai: ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Za a tambayi kafirai bayan an sa su a wuta, mala'iku masu tsaron wuta su tambaye su, ku ko me kuka yi aka sa ku a wuta? Kalu, sai su ce lam naku minal musallina, ba ma sallah ne. Ashe sharaɗin mutum a cece shi sai ya zama yana me? Sallah. Sai ya ka zama kana sallah. Ka ce ba za ka yi sallah ba kuma ka yi tsammanin za a cece ka, asali babu ceto ga wanda baya sallah. Wani na iya cewa me ya kawo kuma mai sallah a ce a cece shi? Eh, duk da kana sallar, amma ba dole ba ne ta kai malejin da Allah yake so, ta kai gejin da ake so. Makin ka bai cika ba, sai Allah ya cika maka. Makin ka bai kai ba, tunda ka yi ƙoƙari, sai Allah ya ce a tallafa maka. To shine ma'anar ceton. Amma kawai ka miƙe kafa ba kai komai ba ka ce za a cece ka, wa zai cece ka? Misalin fa kamar misalin jarabawa ce a makaranta. Ɗalibai guda biyu, ɗaya ya yi karatu ya zana jarabawa amma bai samu makin da ake so ba. Wannan shi ake wa alfarma, sai a cika masa ya haure. Amma wani ɗan gudun makaranta ne, bai ma zauna a makarantar ba, gudu yake yi, ko shi bai ma yi karatun ba, kuma ya tsammanin zai sunansa zai fito a cikin wanda suka ci jarabawa. To yaushe kuma? Kai baka yi karatu ba, kai baka zauna a aji ba, kai baka tabuka naka ƙoƙarin ba, kuma ka ce za a yi maka. To wannan shine misali yadda za mu gane. Da haka su kafirai, sharaɗi na farko da yasa ba za su samu ceto ba, ba su kasance cikin masallata ba. Lam naku minal musallin. An gane ko? Wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da miskinai, ba zakka, ba sadaka, ba kyauta. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna wargi tare da masu wargi. Ba mu ma ɗauka cewa alkiyamar gaske bace ba, duk da ake gaya mana sai muka ɗauka labari ne kawai. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, har suka ce kai alkiyaman nan ba gaskiya bace ba. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kai alkiyaman ma mun ce ƙarya ce, babu ita. Imma bi lisanil hali wa imma bi lisanil maqal. Akwai mutumin da bai yadda da alkiyama ba, da bakinsa ya faɗa alkiyama ƙarya ce, ba za ta zo ba. Akwai kuma wanda aikinsa ne ya nuna. Duk mutumin da aka ce ya yi aikin alheri don ya samu lada a gobe kiyama sai ya ƙi, ya guji sharri don ya tsira a gobe kiyama sai ya ƙi, wannan ko bai ce maka bai yadda da kiyama ba da baki, aikinsa ya nuna. Domin yaddar ba kawai ka ce eh na yadda ba ne, a'a, ka yi aiki a aikace ne, ka yi abin da zai sa ka tsira, ka yi kuma abin da zai sa ka samu lada. To sai bai yi haka ba. Kaga wa kunna nukazzibu bi yawmiddin ta tabbata hatta atana al-yaqin, muna tsaka da haka mutuwa ta riske mu. To sai Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su da komai ba. Allah zai yi ceto banda su a ciki, annabawa za su yi ceto banda su a ciki, mala'iku za su yi ceto banda su a ciki, salihan bayi za su yi ceto banda su a ciki. Da haka ash-shafi'ina, duka masu ceto, fa ma tanfa'uhum shafa'atuhum, ceton su ba zai amfane su ba. Da haka kaga sharadi wanda ceto zai amfane shi sai ya cika waɗancan mai sharuɗan, ya kasance yana sallah, in yana da dukiyar zakka yana yi, ya yadda da ranar tashin alkiyama, kar ya ɗauki rayuwa wasa ce, rayuwa ba wasa ba ce, gaske ce, ya tsaya ya bauta wa Allah iyayensa, ya bi umarni gwargwadon iko, ya guje wa hani makwarar iyawa. To wannan shine ke sa a cece ka. Shi yasa Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa mala'iku a sama ceton su ba zai amfana wa kowa komai ba illa min ba'di an ya'zana Allahu, sai Allah yayi izini. Shi kuma izinin liman yasha'u, sai ga wanda Allah ya ga dama, wa yarda, kuma ya yarda da shi. To sannan ka gane, sau da dama mutane suna ɗauka da ake cewa wani zai yi ceto ko za a yi ceto a lahira, sukan gina wannan ceton ne a bisa sanayya su a ɗabi'arsu ko a tunaninsu.
Shi yasa shehunnan ɗariƙa suke yaudaran mabiyansu. In ka zama muridin shehuwa na a ɗariƙarsa zai cece ka, kaga sanayya kenan, connection. To ba ceton lahira ba haka ba ne ba. Ceton lahira wanda zai yi ceton ba dole ba ne ma ya san wanda zai ceta. Ba su yi zamani ba, gari bai haɗa su ba, yare bai haɗa su ba, lokaci bai haɗa su ba, ba a san juna ba. Za a iya ɗauko wani mumini cikin al'ummar Annabi Musa a ce zo ya cece ka a wannan al'ummar. Shi bai san ka ba, kai baka san shi ba. Kawai Allah zai ce je ka cikin wuta akwai wane da wane ka ciro su. Ko Allah ya ce je ka filin tashin alkiyama an gama lissafi wane da wane makin su bai kai ba, kamo hannunsu ka zo ku wuce. Shi hikimar haka, shi an ƙara girmama shi saboda shi ya wuce ya ceto wasu, kai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanka. Kowa an girmama shi a ciki, shi an girmama shi, shi wannan ceton da aka yi masa aka ba shi kai ƙara masa matsayi aka yi. An nuna shi kam yana da wani matsayi na musamman, to kai kuma ka samu rahamar Allah, da haka sai ku zo ku wuce. Amma babu magana cewa ka yi ɗariƙa shehuwa ne ko ka yi ɗariƙa shehuwa ne ko ya san ka ko bai san ka ba, ba wannan magana ma kwata-kwata a ciki. Da haka ya kamata mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa Qur'ani babu cin karo game da ayoyin ceto, korewa da kuma tabbatarwa. Inda aka kore ana nufin ceton da kafirai suke riya cewa gumakansu za su yi musu, irin ceton da a yau wasu gulatu sufiya suke riya shehunansu za su yi musu. An gane ko? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah. Suna bautawa koma bayan Allah abin da ba zai amfane su ba ko ya cutar ko ya kare musu cuta, kuma wai suna riya ma ceton su za su yi a wajen Allah. Masu bautawa gunkin Lata suna jin Lata zai cece su a wajen Allah. Masu bautawa Uzza suna jin Uzza za ta cece su a wajen Allah. Masu bautawa Yagusa da Ya'uka da Nasara suna jin za su bauta za su cece su a wajen Allah. Masu bautawa shehunnan ɗariƙa suna jin za su cece su a wajen Allah. To shine Allah ya ƙaryata wannan ceton, babu ma wannan ceton kwata-kwata, ƙarya ne. An gane ko? Da haka a ranar lahira Allah Maɗaukakin sarki zai ce aina shufa'a'ukum, aina shuraka'ukum alladhina kuntum tas'umuna annahum fikum shuraka. Ina gumakan naku da kuke riya cewa za su cece ku a yau? An gane ko? Wa ma nara shufa'a'ukum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ceto kwata-kwata babu shi, ƙarya ne. A daina yaudararka da shi, a daina ruɗarka da shi, kwata-kwata babu wannan magana a gobe alkiyama. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wala tanfa'uhum wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Kafirai a cikin wuta za su ce fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim, ba mu da maceci, ba mu da wani masoyi mai nuna ƙauna da yau zai kusanto mu, ballantana har mu ci albarkacinsa ko mu ci arzikinsa. Ma'ana wannan magana babu ita. Yumna'una min azabillahi, kuma su ba za a hana Allah ya musu azaba ba a gobe kiyama. Sai Allah ya ce mai
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim, tuna yayin da Annabi Ibrahim ibtalahu rabbuhu, ubangijinsa ya jarraba shi, ya yi masa gwaji. Wannan shine ma'anar ibtala, bi ma'ana iktabara. Ubangijinsa ya jarraba shi, ya yi masa gwaji dan ya bayyanar da imaninsa kowa ya gane. Domin Allah zai yi ta yaban Ibrahim a nan gaba. To kada wani ya rinka cewa shi ko wannan Ibrahim meye ne Allah yake ta yabansa haka? To shine Allah ya fara bayani. Ibrahim ɗin nan wasu abubuwa yayi na cancanta yasa Allah yake ta yabansa. An gane ko? To a lokaci guda kuma abin da ake nufi, kai ma ka yi iyayenka, kai ma za ka samu naka yaban gwargwadon naka. Duk wanda ka ji Allah ya yaba to aikin alkhairi yayi. Duk wanda ka ji Allah ya kushe masa to aikin sharri yayi. Da haka kai kuma kana da damar ka zaɓi kowanne daga ciki. Idan yaban kake so to kai ma ga hanyar irin yadda ake yaban sai ka aikata. Idan kai ma kushen kake so to ga hanyar waɗanda suka yi abin da aka kushe su, kai ma sai ka gwada.
Shi Allah komai ka nema yana da shi. An gane ko? Daga kalmar wa idhibtala, ay uzkuru idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Tuna yayin da Ubangijinka, ko gaya musu labarin yadda Ubangijinka ibtala Ibrahim, ya jarraba Annabi Ibrahim, bi kalimatin, da wasu kalmomi. Kalmar Ibrahim ba sunan Larabawa ba ne, domin Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, da haka ba sunan Larabawa ba ne ba. Kuma sunan akwai salo iri daban-daban na faɗarsa. Ana cewa Ibrahim, kuma ana cewa Ibraham, kamar yadda wata kira'a ta zo da shi a Ƙur'ani, wa izibtala Ibrahama rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Da haka ko ka ce Ibraham ko ka ce Ibrahim, duk dai suna ɗaya ake nufi. Kuma shi ake wa laƙabi da Khalil. Idan Bahaushe ya ce Khalil ko Halilu, me yake nufi? Ibrahim, saboda laƙabinsa ne. Wattakaza Allahu Ibrahima khalilan, saboda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil. Khalil shine badaɗai, ya fi masoyi. Mana ƙaunar da Allah yake wa Annabi Ibrahim ta fi ƙaunar da masoyi yake wa masoyi, matsayin ya wuce haka. To shi ma kuma dalili ya jawo ayyukan alkhairi da biyayya da Allah da yayi yasa ya samu wannan matsayi. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa Ibrahim, shi Ibrahim, tafsiruhu bis Suryaniya, fassara sunan da yaren Suryaniya, wanda shine yaren Annabi Ibrahim din, ko kuma yaren da aka saukar da littafin Attaura da shi, fi ma zakara al-Mawardi, kamar yadda Imam al-Mawardi ya faɗa, wa bil arabiyyati, kuma da Larabci, fi ma zakara Ibn Atiyya, kamar yadda Ibn Atiyya ya faɗa, abun rahimun, shine uba mai tausayi. Ma'ana a yaren Suryaniyanci sukan ce Ibrahim, a Larabci kuma sukan ce abun rahim. To kuma ma'anar duk ɗaya ce, bambancin kawai na lafazi ne. Idan a Suryaniyanci aka ce Ibrahim, abinda ake nufi uba mai tausayi. Idan a Larabci aka ce abun rahimun, shi ma ana nufin uba mai tausayi. Ma'ana dai Annabi Ibrahim sunansa yana nuna yana da tausayi, yana da jin kai, yana da rahama. An gane ko? To wannan shine ma'anar kalmar Ibrahim da take nufi. Wa qala Suhaili, Imam Suhaili ya ce wa kathiran ma yaqa'u al-ittifaq bayna as-Suryani wal Arabi. Yaso da dama akan samu dacewa ta fuskar ma'ana tsakanin yaren Suryaniyanci da kuma yaren Larabci, aw yuqaribuhu fil lafzi, ko kuma a samu kusanci ta fuskar lafazi. Sai ce ala tara anna Ibrahim, baka ga ba sunan Ibrahim ma'anarsa a Larabci abun rahimun li rahmatihi bil atfali, ma'anarsa shine uba mai tausayi, saboda Annabi Ibrahim yana da son yara, yana da tausayi da jin kai na yara, haka ya rayu. Walidhalika ja'ala ko ju'ila huwa wasarra zawjatuhu kafilaini li atfalil mu'minina alladhina yamutuna sigaran ila yawmil qiyamah. Shi yasa da Annabi Ibrahim da matarsa na Saratu uwar gidansa, Allah Maɗaukakin sarki ya aje su yanzu a lahira, su ke rainan ‘'ya'yan musulmi waɗanda suka mutu suna ƙanana ba su balaga ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da ya je Isra'i da Mi'raji ya ga Ibrahim a aljanna an tara masa yara yana koyar da su, yana yi musu tarbiyya. Uban raino ne na yaran muminai wanda suke mutuwa kafin a je tashin alkiyama. Duk wanda ɗansa ya mutu bai balaga ba a matsayinsa na musulmi, to yanzu yana nan a hannun Annabi Ibrahim yana kulan masa da shi. Idan an je lahira kowane yaro zai ja gefe ya tsaya, Annabi Ibrahim yana jan tawagar waɗannan yaran suna gefe suna tsayawa, a gaban idansu za a yi hisabin alkiyama. Kuma kowane yaro ko da yana ɗan tayi ya mutu, da ya ga ubansa na duniya zai gane shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan yaran su ma za su yi ceto. An gane ko? Wani yaron zaka ga babansa bai samu makin da ake so ba ne ya tafi aljanna, sai an ce a tafi da shi wuta, sai ɗan ya makale wa ubansa ya fashe wa Allah da kuka. To sai Allah ya ce ja babanka ku tafi aljanna, ya ci albarkacinka. Shi yasa zaka ga idan an yi ɓari ko kuma yaronka ya mutu yana ƙarami, abin da aka ce ai maka addu'a da shi shine Allah ya sa ya zama maceci, Allah ya sa ya zama ajiya, ajiyar da za ta yi maka amfani a gobe kiyama. To da haka dai wannan yana daga cikin ma'anar sunan Ibrahim, kuma yana daga cikin ayyukan da Annabi Ibrahim yake yi. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa rahama da jin kai, ya ƙara masa yadda. Wannan Annabi Ibrahim ɗin Allah yake so ya mana tsokaci game da shi.
Yana daga cikin hikimar kawo kissar Annabi Ibrahim musamman ga musulmi don mu san asalinmu. Domin shi wannan addinin na addinin musulunci, farkon wanda ya fara raɗa masa suna ma shine Annabi Ibrahim. Kamar yadda Allah zai gaya mana a gaba, iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, har izuwa ƙarshe. Shi Allah ya fara tallata masa musulunci kuma shi ya fara karɓa. A wata aya cikin suratul Hajj Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu, tafarkin babanku Ibrahim ne wanda shi ya fara raɗa muku sunan musulmi tun ba ku zo duniya ba. Da ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wanda zai zo a nan gaba. So da lalle addinin musulunci yana da alaka da Annabi Ibrahim ta kusa. Ba ma wani addini da yake da alaka da Annabi Ibrahim kamar addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Yahudawa suna tutiyar Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara ma haka, kai hatta mushrikan Larabawa suna cewa Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. An gane ko? Dakata na yayin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi. Kalmar ibtala kamar yadda muka faɗa shine al-iktibar wal imtihan. Wa ma'anahu, Imam al-Qurtubi ya ce abin da ake nufi umira wa tu'bida, an bashi umarni kuma an bautar da shi. Annabi Ibrahim Allah ya masa jarrabawa kuma ya ci jarrabawa. Me wannan jarrabawar ta kunsa shine umarni da hani. To abin da wannan yake nunawa, duk girmanka da matsayinka a wajen Allah baka wuce jarrabawa ba, ma'ana baka wuce ya ce yi ba, baka wuce ya ce bari ba. Saɓanin abin da yau muke gani, wasu shehunnai ko su faɗa ko a gaya musu cewa sun fi ƙarfin su Allah ya ce su yi ko ya ce su bari. Sun yi wusuli, sun yi fana'i, su yanzu sun girmi sallah, su yanzu sun girmi kaza, su har yafewa ma suke yi, su ce ka daina sallah, Shehu ya ɗauke maka. To kaga wannan zai gaya maka, zai nuna maka bambancin Shehu da shedan. Duk mutumin da zai yafa sallah ko a yafe masa, ai ya zama shedan, ba Shehu ba ne ba. Amma shehun gaske Annabi Ibrahim da ire-irensa har suka bar duniya suna bin umarnin Allah na yi, suna bin umarnin Allah na bari, shi yasa suka samu daraja da martaba a wajen Allah subhanahu wata'ala. To sannan kuma wannan yana nuna maka shi Allah in yana son ka jarraba ka yake yi. Soyayya ce ta jayi jarraba Ibrahim, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Allah inda yana son ka sai ya jarraba ka. An gane ko? To wannan jarrabawar ita take ƙara sa ka ka samu ɗaukaka, ka samu matsayi, ka samu girma da daraja a wajensa. Shi yasa annabawa sun fi kowa shan jarrabawar Allah, sun fi kowa shan bala'in rayuwa. In yunwa ake yi, annabawa sun fi kowa jin yunwa, sun fi kowa talauci in talauci ake, in rashin lafiyar jiki ake, sun fi kowa rashin lafiya. Duk wani abu da ka san ana yi a matsayin jarraba, a matsayin musiba, to annabi ninka masa ake yi. Shi yasa Allah ya ce ashaddun, manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda yafi kowa shan bala'i a wajen Allah da jarrabawa da wahala su ne annabawa, thumma al-amsalu fal amsal. To sannan sai wanda yafi kwatanta gaskiya, sai wanda yafi kusanci da daidai. Idan ka kasance kana da ƙoƙarin addini, to jarrabawa ka sai tafi zafi. Idan kana da sako-sako da riko da addini, to jarrabawa ka sai ta zo sako-sako. An gane ko? To da haka Allah ya jarraba Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi. Waɗanne kalmomi ne waɗannan kalmomin? Mala ya ce bi awamira wa nawahin kallafahu biha, wasu umarni ne da hane-hane Allah ya ɗora masa. Ƙila a wani ƙaulin an ce hiya manasikul hajji, su ne ibadoji na aikin hajji. Aka ɗora masa harama da aikin hajji, ma'ana shiga hirami kenan. Aka ɗora masa ɗauka haramar daga miƙati, aka ɗora masa talbiya, aka ɗora masa ɗawafi, aka ɗora masa tsayuwa da Arfa, kwanan Muzdalifa, kwanan Mina, jifa. Duk waɗannan waɗansu malamai suka ce su ne kalmomin da aka wajabta masa, aka jarraba shi da su, ma'ana aka ce ya je ya aiwatar da su. To kuma fa atammahunna, ya aiwatar da su 100%, bai kuskure wa kowanne daga ciki ba. Ma'ana kamar ka ce ne ya ci makin 100 over 100. An gane ko?
Wakila, a wani kaulin aka ce almadmadatu, aka umarce shi da yayi kuskuren baki a alwala kenan, shi ya fara alwala, shi ya fara kuskura baki na alwala, daga wajensa aka koya. Walistin shaq, shaƙa ruwa da facewa na alwala, shi ya fara. Wasiwak, da yin aswaki, wa qassu sharibi, da datsa gashin baki, wa farqur ra'asi, da aske gashin kai, wa qalmul azfari, da yanke akaifa ko farce ko kumba, wa natful ibti, da tsige gashin hamata ko cirewa, wa halqil ana, da kuma cire gashin gaba, wal khitan, da kaciya, wal istinja, da tsarki da ruwa. Waɗannan abubuwa guda biyar ko kusa da biyar a wani ƙaulin na malamai su aka jarabce shi da su. Kamar yadda Imam Malik ya rawaito cikin muwaddarsa daga Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce waɗannan abubuwa guda 10 Annabi Ibrahim shi ya fara yin su a duniya. Shi Allah yake nufi da wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ibrahim yana ɗan shekara 80 ko ɗan shekara 100 ko ɗan shekara 120 aka ce ya kaciya da kansa. Allah ya ce je nemi gatari wa kansa da kansa kaciya, yawa kansa da kansa kaciya. Wannan kaga ba ƙaramin aiki ba ne ba. Daga gare shi ne aka koyo kaciya, saboda ita kaciya tana da alkhairai da yawa ta fuskar lafiya, ta fuskar tsarkaka. Shi Allah yana son tsarki, to shi ɗan adam a halittar da aka yi masa, musamman namiji, in bai da kaciya tsarkinsa ragagge ne, domin wannan lobar kullum tana riƙe danshin fitsari, to daga nan cututtuka za su rinka shiga jikinsa, kuma ba yadda zai ya rabu da najasa, ba yadda zai ya bauta wa Allah cikin kammalallen tsarki. To tunda Allah yana so Ibrahim ya bauta masa cikin kammalallen tsarki, sai ya sa ya je wa kansa da kansa kaciya. Wannan ma ba ƙaramin jarrabawa bace ba. Shine al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa kana lahu wa Ibrahim hadha huwa Ibnu Tarak. Ibrahim dai wannan da ake magana akai shine dan Tarak, dan Nakhur, fi qawli ba'd al-mu'arrikhina, a maganar waɗansu malaman tarihi. Wa fi tanzili, ya zo a cikin Alqur'ani, Ubangiji ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Wa kadhalika fi sahih al-Bukhari, wala tanaquda fi dhalika ala ma ya'ti fil an'ami bayanuhu insha Allah ta'ala. Yace wa kana lahu arba'u banin, Ibrahim yana da 'ya'ya guda huɗu maza. Isma'ilu babban su shine Annabi Isma'il, wa Ishaqu sai Ishaq. Tazar Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq shekara 10 ne, shekara 10 Ishaq Isma'il ya girmi Ishaqa. Wa Madiyan sai Madiyana, wa Mada'inu sai Mada'inu. Waɗannan su ma 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. A wani kaulin yana da wasu 'ya'yan ba wannan ba. Shi Annabi Ibrahim ba a taɓa haifan masa 'ya mace ba, 'ya'yansa duka maza ne. Kamar Annabi Lutu, shi kuma ba a taɓa haifan masa ɗa namiji ba, duk 'ya'yansa shi kuma mata ne. Mazala kuma Allah ya haɗa masa maza da mata. Shine malamai suka ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan, suka ce kamar Lutu, wa yahabu liman yasha'u dhukur kamar Ibrahim, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan kamar Muhammad, wa yaj'alu man yasha'u aqiman, kuma yakan maida wanda ya so bakarare bai ma haihu ba, kamar Zakariya a farkon lamari. Annabi Zakariya a farkon lamari bai samu haihuwa ba, amma daga baya sai Allah ya yaye masa wannan cutar ta rashin haihuwa, sai kuma ya zama yana haihuwa. Imam al-Qurtubi ya ce kalimat da Allah ya ce ya jarabce shi da su jam'u kalima, jam'i ne na kalima, wa yarji'u tahqiquha ila kalamil bari ta'ala. Tantance wace kalma ce sai an koma zuwa ga maganar Allah madaukakin sarki shi da kansa. Lakinnahu abbara anha anil wadha'ifi, sai dai shi Allah da kansa yayi bayanin su da wasu ayyuka allati kullifaha Ibrahim, wanda aka dora wa Ibrahim aikata su, alaihi salam, abincin Allah ya tabbata gare shi. Walamma kana taklifuha bil kalami summiyat bihi, saboda ayyukan an dora wa Annabi Ibrahim yin su ne ta hanyar magana, to shi yasa sai aka kira su da kalimat, kalmomi, domin magana ita take ba da kalma. Kama summiya Isa kalima, kamar yadda Annabi Isa shi ma aka kira shi da suna kalma. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu min, saboda Isa an same shi ne ta hanyar kalma, ita ce kun fa yakunu, li'annahu sadara an kalima wa hiya kun fa yakunu. Daka wa tasmiyatu shay'i bi muqaddimatihi ahadu qismayil majaz. Imam al-Qurtubi ya ce su kiran abu da ɗaya daga cikin mafarinsa to yana daga cikin abin da ake kira da suna majazi Ko ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu da suke ba da majazi a yaren Larabci. Majazi shine aro kalma ya amfani da ita ba inda yake take na asali ba. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗi wannan. Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafa al-ulama fil muradi bil kalimati, malamai sun yi saɓani game da waɗannan me ake nufi da kalmomin, ala aqwalin, bisa ga bazantuttuka masu yawa. Ahaduha, ɗaya daga ciki, shara'i'ul Islami, shine shari'o'in musulunci. Duk wani abu da musulunci ya ce a yi ko ya ce a bari, to Allah ya fara jarraba Ibrahim da wannan, shi ya fara umarta, ka yi kaza, ka bar kaza. Wa hiya 30 sahaman, ya ce idan aka tattara su sun kai abubuwa kashe-kashe guda 30. Asharatan min hafi surati Bara'a, 10 daga cikinsu sun zo a cikin suratul Tauba. Da haka shi Imam al-Qurtubi a nan zai yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kalimat din daga Qur'ani zai ɗebo su, ba daga wajen Qur'ani ba. Shine a baya ce wa yarji'u tahqiquha ila kalamil bari, tantance su sai an koma maganar Allah. To wasu malamai suka ce abubuwa guda 30 ne, kuma duk Qur'ani ya faɗe su, su ne a dunkule ake nufi da kalimat ɗin. Da haka sai Imam al-Qurtubi ya ce goman su suna cikin suratul Tauba. To ina suke? Shine faɗin Allah: at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah. An gane ko? Abubuwa guda 10. Mana da Allah ya ce at-ta'ibuna, ya umarce shi da tuba, al-abiduna ya umarce shi da bauta, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, ma'ana an umarce shi da yayi su. To an ka kulle su zaka ga abu guda 10 ne, ila akhiriha, zuwa ƙarshe. Wal asharatu, 10 kuma, fil ahzabi, suna cikin suratul Ahzab: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har zuwa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, su ma nan guda 10, kaga 20 sun fito. To sannan ya ce wa qawluhu fi sa'ala sa'ilin, da kuma faɗin sa da ya ce a cikin suratu Sa'ala Sa'il. An gane ko? Illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum walladhina yusaddiquna bi yawmiddin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, har izuwa ƙarshe, su ma guda 10. To in ka haɗa waɗannan goma goma guda uku, su za su baka 30. Imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce mabtalallahu ahadan bihinna faqama biha kullaha illa Ibrahim, kulliha illa Ibrahim. Allah bai taɓa jarraba wani ɗan adam da waɗannan abubuwa ba yayi su kamar yadda ake so sai Annabi Ibrahim. Ubtuliya bil Islami, an umarce shi da yin musulunci, fa atammahu, ya cika. Fa kataba Allahu lahu albara'ata, sai Allah ya rubuta masa kuɓuta daga wuta. Fa qala, sai ce wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim ɗin da ya cika abin da aka umarce shi da ya cika. A nan aka ce a tammahunna, a can kuma a cikin suratul abin nan, a cikin suratul Najmi sai aka ce wa Ibrahim allazi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce bil amri wan nahyi, an umarce shi ne da bin umarni da kuma gujewa hana ne. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce bi zabhi ibnihi, an umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismail, bayan ya daɗe bai samu haihuwa ba, sai da ya girma da aka ba shi ɗan, domin ɗan da ya zo maka bayan ka sha wuya baka samu ɗa ba, to ya fi shiga rai. To bayan ɗan ya shiga ransa yana matuƙar ƙaunarsa, to sannan kuma ɗan ya ɗan tasa ya kai lokacin da ya fi ɗa ya fi shiga rai a irin wannan lokacin. Wani lokaci ne ɗa ya fi shiga rai? Shine in ya kai an fara wasa da shi, zai zo ya ɗafe jikin babansa, zai zo su kwanta tare, in baban zai fita ya riƙe rigarsa ya masa kuka, to a wannan lokacin ɗa ya fi shiga rai. To a wannan lokaci Allah ya ce yanka shi, dan Allah ya gwada imaninsa da Allah. In akwai abin da zai sa Ibrahim ya yarda a duniya, da wannan umarnin ne, dan umarni ne mai nauyi. Amma Ibrahim ya fidda san ɗa a zuciyarsa, ya zaɓi san Allah, ya yadda zai yanka ɗan. Shine Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Shi yasa Allah da kansa a ƙarshe sai ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan abin da muka sa Ibrahim ba ƙaramin bala'i ba ne. A ce ka yanka ɗanka da kanka ba ƙaramin bala'i ba ne. To dai Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba. Duk kirarin da ake wa Ibrahim Ba a ƙasa Ibrahim ya same shi ba, sai da ya jan ido, sai da ya jajirce, sai da ya dage. Abin nufi kai ma kai jan ido, ka jajirce, ka dage wajen bin Allah da kuma gujewa saba masa. To dukkan wata daraja da ka sani Allah na iya baka, Allah na iya martaba ka, Allah na iya ɗaukaka matsayinka ya saka cikin bayi na ƙwarai. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ko kai ba annabi ba ne, sai Allah ya hada ka da tawaga annabawa, ku rayu tare a lahira, ya zama abokanka annabawa ne, maƙotanka gida gaba gida baya annabawa ne, kuma kai ba annabin ba ne. Saboda me? Saboda kayi aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ɗaukaka darajarka cikin Jannatul Firdausi, ya kai ka makotaka da shi cikin annabawa. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, a nan ya ce fa atammahun. Qala, sai Allah ya ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imaman, zan saka ka zama shugaban mutane. Malam ya ce kalmar imam tana nufin qudwatun fid dini, abun koyi a addini. Ibrahim abun koyi ne a addini, shi yasa Qur'ani cike yake da cewa ai koyi da shi. Annabi kansa ca ake kai koyi da Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikeen. Mu kanmu al'umar annabi aka ce mi koyi da Ibrahim. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Daka Allah ya masa alƙawari inni ja'iluka lin-nasi imaman, zan saka ka zama jagoran mutane, ai shugaba ta fuskar addini wanda za a rinka koyi da shi. Qala, sai Ibrahim ya ce wa min zurriyati, Allah cikin ƴaƴana ma asa. To wannan yake daɗa tabbatar maka da sunansa na Ibrahim, uba mai tausayi, ba ta kansa yake ba, ƴaƴansa. Allah yana zan saka shugaba, ya ce Allah ƴaƴana ma a sa su. Wannan shine uba na gari. Gobansa yake kallo, zuri'arsa yake kallo, ba shi karan kansa a yau ba. Tunanin da da yawa iyayen yau ba su da shi. Shi yau in ya sha ko me zai samu ƴaƴansa shi ba damuwarsa ba ne. Wannan baka amsa sunan uba cikakke ba. Duk uba na gari tunaninsa yaya ƴaƴana za su kasance a gaba, yaya duniya za ta kasance da su, wani shiri ya kamata mu yi musu, mu yadda mu haƙura da jin daɗi mu sha wuyar dan su su zo su ji daɗi. To wannan shine uba na gari. Amma ba mu lalata ƙasa a yau ba, ƴaƴanmu gobe kowane hali ma su shiga oho, to wannan ba uba na gari ba kenan. Da haka Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, Allah ka sa daga cikin ƴaƴana, ai auladi ij'al a'immatan, ƴaƴana ma ka sanya su su zama jagorori. To kuma Allah ya karɓa masa wannan. Ubangiji ya ce waja'alna fi zurriyatihin nubuwata wal kitab, mun sanya annabta a ƴaƴansa, mun ba da littafi a ƴaƴansa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Da haka Allah ya amsa addu'ar Ibrahim, ya sanya ‘ya'yansa sun zama shugabanni. A tarihi duk wani annabi da aka yi bayan Annabi Ibrahim ɗansa ne. Duk wani annabi da aka yi bayansa ‘ya'yansa ne. Tun da Allah ya kawo Ibrahim duniya, Ibrahim ya bi Allah, ya yi wa ‘ya'yansa wannan addu'ar, to Allah bai taɓa tashin wani annabi ba sai ɗan Annabi Ibrahim. Shi ne Allah a cikin Suratul Ma'ida ya ce wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam faddalna 'alal alamin. Hatta Annabi Isa da kaji an ambata, wani zai iya cewa to ai shi Isa bai da uba. Eh, sun haɗu da Ibrahim ta wajen uwarsa, Nana Maryamu jikan Ibrahim ce, jikan Annabi Ibrahim ce. Da haka tunda Allah ya turo Ibrahim, duk annabawan da suka zo bayansa ‘ya'yansa ne, domin ya ce wa min zurriyati, Allah a sa daga ‘ya'yana, sai Allah ya karɓa. Shi ne ya ce wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman har zuwa ƙarshe. Annabi Dawud jikansa ne, Annabi Sulaiman jikansa ne, Yusuf jikansa ne, Isma'ila kwaɗansa ne, Dawud jikansa ne, kaza kaza, duk ‘ya'yansa ne. Shi yasa wasu malamai suke masa kirari da Abul Bariyati Thani, uban mutanen ƙwarai na biyu. Amincin Allah ya tabbata gare shi. To a nan sai Allah maɗaukin sarki ya masa togaciya, ma'ana Allah bai ƙi karɓar addu'ar ba, amma yana nuna masa cewa a cikin ‘ya'yanka akwai waɗanda zan karɓi wannan addu'a a kansu, akwai wanda ba zan karɓa ba.
Qala wa min dhurriyyati, Allah ka sa daga ƴaƴana. Qala, sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, a cikin ƴaƴan naka banda azzalimai, alƙawari na banda azzalimai a ƴaƴanka. To kaga wannan ya nuna a ƴaƴan Ibrahim za a samu me? Azzalimi. To shi wannan azzalimin ba za a yi masa annabta ba, ko shakka babu. Cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim akwai ɓata gari, cikin ƴaƴansa akwai gyara gari. To gyara garin su Allah ya karɓi addu'arsa a kansu, ya yi musu annabta. Shi yasa a cikin suratul Safat sai Allah ya ce wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Daga zuri'ar Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu, muhsinun akwai mutanen kirki, wa zalimun li nafsihi mubin kuma akwai mutanen banza. To mutanen banzan Allah bai amshi addu'a a kansu ba, bai musu annabta ba, domin ka'idar Allah ba zai annabta ga mutumin banza ba, ba zai annabta ga azzalimi ba, wato mushriki ba. Mala ya ce ai alkafirina minhum, ana nufin kafiran cikin su. Dalla ala annahu yanaluhu ghairu zalimin, sai aya ta nuna kenan wanda ba azzalimi ba zai ci gajiyar wannan addu'a ta Annabi Ibrahim cikin 'ya'yansa. To da haka wannan yake nuna maka cewa lalle haƙiƙanin ƙwarai samun ɗaɓa ta gari jarabawa ce ta Allah. Ba a kowane lokaci ba ne idan ɗanka ya zama mutumin banza yake zamowa laifinka ne. A'a, domin a nan ba laifin Ibrahim ba ne ɗansa ya zama ɓata gari, ƙaddara Allah ce. Ubangiji ya riga ya yi alkawari wa wuta cewa sai ya cika ta, ya yi wa aljanna alkawari ce ya cika ta. To ta hanyar cika wannan alkawarin nasa za a samu mutanen kirki don a cika aljanna da su, kuma za a samu mutanen banza don a cika wuta da su. Idan kana da hankali, kullum addu'ar da zaka rinka yi, kada Allah ya sa ka cikin wanda alkawarin cika wuta zai faɗa kansu, ya zama a cika da su. An gane ko? To amma ko shakka babu akwai lokacin da iyaye suke zamowa suke da laifi idan 'ya'yansu sun fanɗare. Ibrahim kan ta fuskar tarbiyya bai da gazawa, ta fuskar kula bai da gazawa, ta fuskar sauke nauyi bai da gazawa, amma kaddara ce ta riga ta riga fata. Amma kai ka haifi ɗanka baka sa shi a makaranta ba, baka yi masa tarbiyya ba, ka sake shi a titi yana ta yawo, to in ya lalace akwai zunubinka a ciki, akwai hannunka a ciki. An gane ko? Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.